A wani zamani da aka taɓa yi, wanda ya gwamutsa rayuwarmu ta 'yan adam ta baya da kuma rayuwarmu ta yau, an yi wani shahararren birni wanda ake kira birnin taurari, wato Star City ko kuma birnin Star, wanda birni ne ƙayatacce mai kyawawan gidaje masu haske da kuma ƙayatattun tituna da ababai na ado da ƙayatarwa. A cikin wannan birni an taɓa yin wani yaro mai suna Lukman, wanda yake zaune da mahaifinsa da mahaifiyarsa tare da ƙannensa guda biyar. Mahaifinsa mai suna Rashid ya kasance mutumin kirki ne, mai mutunci kuma mai jama'a. Mahaifiyarsa kuma sunanta Saddiƙa, kuma sunayen yaranta, ma'ana ƙannen su Lukman, su ne Imran, Maryam, Ibrahim, Farida, Amira, sannan shi gogon wato Lukman. Akwai wata rana da baban Lukman ya dawo daga tafiya, sai ya kawo kaji guda 25. Dukan mutanen gidan, wato ma'aikata da kuma yaran gidan, manyansu da ƙananansu, suka taru wajen ganin sun gyara tarin kajin nan a cikin wannan daren. Domin kuwa akwai shirye-shiryen saukar karatun Alkur'ani da za a yi na ƙanwar Lukman, wato Maryam, da safe. Tun ɗazu da safe an riga an gama shirya abincin da za a ci kala-kala a wurin wannan biki. Kama daga kaji wanda yawansu ya wuce hankali, naman rago, naman saniya, kifi, kayan gashe-gashe irin su cake, chips, kayan tanɗe-tanɗe da lashe-lashe, kayan kwalam da maƙulashe da dai sauransu. To abin da ya sa ma baban Lukman ya ƙaro wasu kajin shine tsoron da mahaifiyar Lukman ta ji na cewa watakila mutanen da su zo cin abincin nan ba zai ishe su ba, saboda ta san cewa mijinta akwai jama'a, kuma gayyatar da aka yi sun wuce a ƙirga. Duk da yawan naman da aka shirya da za a amfani da su gobe, hakan bai hana Hajiya Siddiƙa cewa mijinta wato Alhaji Rashid ya ƙaro musu kajin nan yayin da zai dawo daga tafiyarsa ba, wajen ganin ya halarci taron 'yarsa da za a yi washe gari. A cikin wannan dare kuma kamar kullum, Lukman yana falo yana buga gyam, domin ya kasance shi ma abocin buga gyam ne sosai. Ya dukufa ya shagaltu yana buga gyam ɗin ne sai Hajiya Siddiƙa ta wurgo da sace ɗin magi a hannunta. Bayan ta hango yana buga gyam ɗin, sai ta ce, "Yanzu Lukman, abin da kai ka kyauta kenan, ga mutane can suna can suna aiki, kai kana nan kana buga gyam, to maza ka tashi ka je wurin su Ibrahim direba ka taya su aiki." Sai kashe TV ya sulale a hankali tare da sanda sama-sama domin gudun kada wani ya gansa. Domin kewaya ya yi ta bayan gidan, sai ya ga su Malam Ibrahim direba da Malam Habu mai gadi tare da wasu ma'aikatan gidan suna fige kaji suna gyara su suna hira. Sai ya kawar da kai ya sulale a hankali har ya isa ƙofar waje, ya sa hannunsa ya buɗe ƙofa wato gate ɗin, ya fita zuwa wurin abokin shi Samir wanda yake gida da yake kallon gidansu. Titi ne kawai ya raba su. Da ya fita daga gidansu ya ɗan yi taku ƙalilan ya tsallaka ƙaramin titin da ya raba gidansu da na Samir. Ya nufi ƙofar gidan. Da isassa sai ya sa hannu ya buɗe ƙofar gidansu Samir ɗin. Da ya shiga sai ga mai gadi yana kusa da ƙofar yana ba furanni ruwa. Sai ya tambaye shi, "Samir yana ciki?" Sai mai gadi ya ce, "Eh, yana nan." Sai ya ci gaba da ba furanninsa ruwa. Da Lukman ya shiga gidan sai tarar da mama su Samir tana kallon wani shiri tare da sauran mutanen gidan. Sai Lukman ya sallama suka amsa, sai ya gaida mama su Samir ya kuma tambaye ta ko Samir yana nan. Sai ta ce yana ɗakinsa. Sai Lukman ya shiga ɗakin abokinsa ya tarar da shi yana buga jam. Sai ya ce, "Faɗuwa ta zo daidai da zama maza." Sai Samir ya juyo ya kalle shi ya ce, "Ah, maza ya ne?" Sai Lukman ya zauna suka fara hira suna buga jam ɗin tare. Ba su jima suna buga jam ɗin ba sai suka ji ana kiran sallah. Sai suka kashe suka fito waje suka yi alwala a wani famfon bakin titi da aka yi shi na musamman domin alwala na jama'a. Sai suka nufi masallaci. Shi wannan kan famfo an yi sa ne da gwal, sannan makunnin an yi shi na azurfa. Shi masallacin a kusa da su yake daga gefen titi. Bayan sun gama sallah wato ta isha'i, sai Lukman ya ji wayar suna ringin. Sai suka fito da abokin nasa waje domin amsa kiran wannan wayar. Lukman ya kara wayar a fatan kunnen sai ya ce, "Hello mama." Sai ta ce, "Lukman, yi maza ka zo ka siyo mana kwalaye na magi don babu shi, na duba a sto gaba ɗaya babu komai. Kai sauri ka zo don kaga muna aiki." Sai Lukman ya ce, "To mama." A nan dai suka rabu da Samir sai ya tsallaka ya shiga gida. Shi kuma Lukman tafiyar minti ɗaya kawai sai tar da kansa a ƙofar gida. Ya saka hannu zai buɗe gate ɗin kenan wanda aka ƙera da zinari da kuma azurfa tare da sirki na tagulla, sai kawai ya ga an turo ƙofa, ashe Abu mai gadi ne ya buɗe ƙofar bayan ya ji motsin tahowarsa. Bayan ya shiga gidan ya je falo ɗinsu mai bala'in kyau da ado ga kuma haske.
Shi kansa gidan ma za ka ɗauka wata fada ce ta wani sarki mai bala'in kyau. Sai Hajiya ta bashi ATM ɗinta ta ce ya siyo kwalayen magi kala-kala saboda za a ci gaba da aiki da su. Sai Lukman ya ce, "Mama, kin ga makullin mota ta? Ɗazu akan tebur na basa fa." Sai ta ce, "Ban gani ba, ko ina ka jefa sa? Ko za ka ɗauki tawa motar ne ko ka ɗauka daga cikin motocin gidan nan mana?" Sai ce, "Gaskiya duk yawan motocin gidan nan ba na jin daɗin su kamar motata saboda customized ce fa mama." Sai ta ce, "Kada dai ka ɓata mana lokaci, yi maza ka duba makullin to." Sai Lukman ya duba wurare da dama bai gani ba, har ɗakinsa ya duba da yake shi ɗakin nasa ma a sama yake. Sai an hau matattakala wasu masu faɗi amma ba su da yawa sosai. Da ya sauko daga sama tsaban haushi sai ya zauna akan kujera ya jingina bayansa sosai a kujerar. Rigarsa ta sama wato jaket ɗinsa baƙa ce ta gogaggiyar leda, wato fata ce mai santsi sosai da ƙyalli. Ya saka rigar ciki fara wadda ta ɗan zazzago tsayinta ya wuce baƙar rigar tasa ta sama kaɗan amma. Wandonsa kuma baƙi ne mai ado a jiki, ga takalmi mai adon baƙi da fari a ƙafarsa. Ya ɗaga kansa sama yana kallon saman falon don haushi, sai kawai ji an taɓa shi an ce, "Yayayi kuma akuliyinka." Sai da ya duba ya ga ashe ƙanin sanin ɗan shekara 2 wato Imran yake wasa da makullin tun ɗazu. Sai ya dariya ya karɓa ya ce, "Yawa Imran, zan biyo maka da alawa." Sai ya fita ya shiga motarsa aka buɗe masa gate ya tafi zuwa wurin aiken da aka masa. Motarsa na kutsa cikin tituna masu fitan alfarma da haske sosai, yana wuce gidaje da shaguna da layuka masu masifaffen kyau. Domin shi birnin Star birni ne mai gidaje masu kyau sosai, kuma duka ganin babu talaka sai dai wanda ya fi wani kuɗi. Sannan gidajen garin an musu ado ne da glass da zinari da fitilu masu kyau. Kuma gidajen akwai masu tsayi benaye, akwai kuma ƙanana, ga bishiyu da furanni sun kutsa a cikin garin suna ƙara masa haske da kyau. Haka dai ya ci gaba da wuce gidaje da layuka kaɗan da shaguna, sai ya biyo ta doguwar hanya wadda za ta miƙe ta kai ka ɗayan ɓangaren garin. Gashi dare ne mai iska na busa kaɗan kaɗan sama-sama, taurari sun cika sama suna haske, fitilun wannan doguwar hanyar suna da kyau sosai kuma suna ɗan da tazara tsakaninsu. Kuma ikon Allah shine hasken su bai sa hasken taurarin sama ya ɓuya ba, ma'ana hasken ba sa shiga junansu. To Lukman da yana tuƙi shi kaɗai a cikin wannan dare babu motoci da yawa sai sama-sama. Sai ya kula daga gilas ɗin motarsa na gaba wani adadi na taurari sun ɗan yi jaja-jaja. Sai ce a ransa, ikon Allah. Sai dai ya ci gaba da tuƙi sai dai koma yana ganin gidajen ɗayan ɓangaren garin. Ya kuma shiga layuka da tituna suka ratsa su, ga fitilun gidaje sun gauraya da na titi har sai da ya je wani babban shagon sayayya sai ya tsaya. Sai ya samu wurin fakin ya yi fakin. Yana fitowa daga motarsa sai ya ji wata iska wadda ta fara hankali sai ta zo da ƙarfi ta daki fuskarsa da jikinsa har sai da ya ji jiri. Sai ya ji kamar zai faɗi sai ya ji an ce, Sau uku aka faɗi hakan, amma amsa aman ya ɗauki kalmar suka maimaita har sau 15. Amma duk sanda aka faɗa sai ka ji magana tana nan tana ɗan matsawa har ta yi nisa aka daina jinta. Da komai ya lafa sai Lukman ya tashi domin har ya faɗi saboda jiri. Sai ya ce, "Wai yau me yake faruwa ne?" Sai ya ƙaramar tafiya ya shiga shagon ya siya abin da zai siya aka saka masa a bayan mota da kuma cikin boot. Amma abin mamaki ya juya zai fito daga shagon kenan sai suka ji wani girgizar ƙasa. Har sai da wasu kayan da aka jera a shagon suka ringa faɗowa. Amma girgizar ƙasar bata rusa komai ba, kawai dai ta ɗan girgiza mutane sannan kuma ta kayar da ɗan kayayyaki da haka da ɗan abubuwa. Sai Lukman ya dubi mai shago ya ce, "Me yake faruwa da mu ne?" Sai mai shago ya ce, "To yaro, ni dai ban tabbata ba, amma yau tun da safe nake ganin kuma nake jin labarai na abin mamaki kala-kala. Da abin da ya faru a wani wuri da abin da yake faruwa a nan wuraren, to abin da sai dai a ce kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da Lukman ya koma gida bai gaya kowa wannan maganar ba, kawai dai ya ci abinci ya kuma hau sama ya bar mutanen gida suna ta aiki da shirye-shirye suna ta hira da raha. Ya je ya hau sama ya faɗi a kan gado ya kwanta yana ta tunani. Bai jima ba kawai sai bacci ya fara kwashe sa a hankali sama-sama har sai da dai ya kwashe sa gaba ɗaya.
Sai ya rufe idonsa ya bacci. To, lokaci ya halinsa, masu sauraro. Masu sauraro, a biyo mu a episode na gaba domin jin ƙarashin wannan labari mai suna Labarin Lukman, wanda Mus'ab Bashir Nuhu ya rubuta littafin a shekarar 2023. Za mu dinga kawo muku ci gaban wannan labari da misalin ƙarfe 8 na dare ranar Juma'a. Saboda haka ku kasance tare da ni Mus'ab Bashir Nuhu da ranar Juma'a. Saboda haka ku danna mana like da subscribe, sannan ku kaɗa ƙararrawa domin idan shirin ya zo a dinga sanar da ku. Sai an jima.